Assalamu alaikum uwa, barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Dr. Khalil kashi na 14, wanda Khalisat Haidar ta rubuta, wanda muke kawo muku shi a wannan dandali namu na YouTube mai suna Dariya Zalla TV. Muna farin cikin kasancewa da ku a koda yaushe. Ni ne naku Abdullahi Muhammad Sani, wato Abba Effects, nake fatan kasancewa da ku har zuwa ƙarshen labarin. Sannan ina neman afuwa a bisa wani kuskure da na yi jiya. Jiya muna kashi na 13 ne na ce kashi na 12, da fatan za a gafarce ni. A baya idan ba ku manta ba, mun tsaya ne a inda muka ce muku Najib ya kai wa Khalil ziyara, yana ganin wani mugun halin da yake ciki. Bayan kusan minti 10 Najib ya ɗago kai yana kallon Khalil ya ce, "Ka kwantar da hankalinka please Khalil, yanzu ma daga gidan su Fatima nake." Da sauri Khalil ya miƙe zaune yana kallon shi abin tausayi ya ce, "Please da gaske kake? Ka samu ganinta?" Najib ya ce, "Eh, mun haɗu da ita, but ta ce ba za ta iya tsayawa ba kar dad ɗinta ya dawo ya same mu. Yanzu an jima da daddare zan koma." Khalil ya kamo hannayensa lokaci ɗaya hawaye ya cika idonsa ya ce, "Please ka taimake ni don Allah, ka san yadda za ka yi, saboda ba ni na rubuta wannan wasiƙa ba." Rungume shi Najib ya ce, "To shi kenan, insha Allahu zan yi yadda ka ce mini. Amma kuma ka daina wannan hawayen tukunna, zan je." Khalil ya dafe kansa bai ce masa komai ba, zuciyarsa na masa ƙuna. Miƙewa Najib ya fita ya karɓo abincinsa gun Ummi, sannan ya dawo ya ajiye masa ya ce, "Ga abinci ka ci, kar ka sa ma kanka wani ciwon Khalil." Sai da Najib ya da gaske sannan Khalil ya ci spoon uku abincin ya ƙi cin sauran. Najib yana kallonsa ya ce, "Ko zuwa gobe da daddare sai mu je ka ba Alhaji Muktar haƙuri. Na tabbatar zai haƙura don ban ji daɗin zancen da na ji ba." Khalil ya miƙe da ƙyar yana kallonsa ya ce, "Babu inda zai je." Daga nan ya shige kawai bathroom. A nan ne muka tsaya, yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Ƙarfe 8 da kusan rabi Najib ya isa gidan su Ashina. Mai gadin ya yi yanda ta ce mishi. Ba a ɗau lokaci ba ta fito ta nufi gun Najib da ke jingine a jikin motar shi. Ya kafa mata ido har ta ƙaraso rungume da hannayenta ta ce, "Ina jin ka." Najib ya ɗan sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ki faɗa min gaskiya Fatima, kina farin ciki da kuka rabu da Khalil yanzu?" Daga ɗaga kai ta yi tana masa mugun kallo ta ce, "Wani irin tambaya ce wannan?" Najib ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Kafin ki ji abin da ke tafe da ni, sai kin ban amsa gaskiya. Kina farin ciki da kuka rabu da ba kwa tare da Najib Khalil yanzu?" Ashina ta ce, "Eh, ina farin ciki." Kuka ta fashe da shi sosai. Najib ya shiru yana kallon ta. Ta haɗe kanta da mota ta shiga rusa mai kuka kamar an aiko ta. A hankali Najib ya ce, "Ƙarya kike Fatima, ba kya farin ciki. Kawai dama na zo ne da suna abokina." Ɗago kai ta yi tana kallon shi har lokacin tana hawaye. Najib ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Ba Khalil ne ya rubuta miki takardar saki ba." Ashina ta taɓa baki ta ce, "Ku dai raina kanku hankali ba ni ba." Najib ya yi murmushi ya ce, "Wallahi kuwa wannan shiri ne. Kin san wanda ya yi rubutun ya sa a durowan shi?" Ashina ta yi shiru tana kallon sa ya ce, "Amisha ce. Kin manta lokacin ranar da mamanta ta zo?" Ashina sai kallon Najib take a ɗan rikice. Ta shiga gyaɗa masa kai ta ce, "Eh, na tuna." Najib ya ce, "To ita ta sa Amisha ta yi haka don a tunanin Khalil ya fi son ki a kan Amisha. Ai tuni ma ya sake ta ita ma." Hawaye kawai Ashina take a sanyaye tana kallon Najib. Ya gyaɗa mata kai a hankali ya ce, "Wallahi ba Khalil ne ya rubutun ba, kin ji na rantse miki Fatima. Yanzu haka yana can ba shi da lafiya. Ya kamata ki tabbatar wa da iya mahaifanki haka." Kuka sosai Ashina ke yi masa, ta ma rasa me za ta ce. Ya ce, "Shi kenan, ni zan koma. Gobe da daddare zan kuma dawowa sai ki faɗa min yadda kuka yi, ai kin gane." Kai kawai ta gyaɗa masa, ya zagaya ya shiga motarsa, ita kuma ta nufi cikin gidan jikinta a sanyaye. To wai ma me yasa ta damu kanta kamar haka bayan ta san ko son shi take ba shi ma ba bayan ta san ko son shi take shi fa ba son nata yake ba.
Washegari da safe Khalil na kwance a ɗakin umminsa Rukayya ta shigo, wai mai gadi ya ce wani baƙo na sallama da shi a waje. Ya miƙe zaune yana kallon ta ya ce waye? Ta ce ni ma ban san shi ba. Khalil ya ɗan yi shiru sannan ya ce Abba ya fita ne? Rukayya ta ce eh, tun safe ya fita. Ko kaɗan Khalil bai son haɗuwa da dad ɗin nasa, ganin wani irin share shi da yake yi tun bayan abin da ya yi ma Amisha. Miƙewa ya fita don zuwa ganin baƙon nashi. Da mamaki yake kallon Al'amin ya ce, kai ne baƙo kuma? Al'amin ya yi murmushi ya ce, yes, ina jin kunyar Ummi ne shi ya sa. Na daɗe ban zo gaishe ta ba. Khalil ya ce, ai ta san ba a garin nan kake aiki ba. Al'amin ya ce, na ta kiran lambar ka amma no answer, shi ya sa na ce mai gadi ya ce ka yi baƙo. Khalil ya ce, wayar na bedroom ɗina, ni kuma ɗakin Ummi nake. Mu shiga daga ciki mana. Babu musu Al'amin ya bi shi har cikin gidan ya gaida Ummi sannan suka nufi ɗakin Khalil. Al'amin sai kallon abokin nasa yake ganin yadda ya rame. Khalil ya ɗan yi ƙirƙiri murmushi ya ce, bari na kawo maka abin da za ka sha. Al'amin ya ce no, na ƙoshi kawai. Khalil ya koma ya zauna yana tambayarsa iyalinsa. Al'amin ya ce dukkaninsu suna nan lafiya, wai in tambaye ka Khalil. Khalil ya ce okay, ina jin ka. Al'amin ya ce na taɓa maka wani laifi ne duk zaman da muka yi a tare? Khalil ya zaro ido ya ce laifi kuma na me? Al'amin ya girgiza kai ya ce na gani na damu da kai ne, kai kan babu alamar ka damu da ni. Wai yanzu a ce ga abin da ya faru sai a bakin Umar nake ji, shi ma Najib ne wai ya gaya mishi. Wai me yasa ka fi daraja Najib ne a kanmu? Yanzu me gayen nan ya tsinana maka gaba ɗaya a rayuwarka banda tsiya? Ni gaskiya ba na son ƙawancenka da kake yi da shi don ba mutumin arziki ba ne. Kai ne kawai har yanzu baka gane shi ba. Amma dai mu aje wannan a gefe, ka gaya min me ya faru. Khalil ya sauke ajiyar zuciya cike da damuwa ya ce, wallahi ni ma ban san yaya abin ya faru ba. Ok, ka gani dai na sani kawai na je fati. Na sani dai na je fati kuma na yi shaye-shaye a can. Ni amma na san tabbas ba wai giya na sha ba. Najib ne ma ya kawo min. A ƙarshe dai ni dai kawai na tsinci kaina ne a gida da asuba. Kuma na ganni ina ta kwara amai kamar wanda ya sha giya. Haka dai kawai ina bacci sai Najib ya kawo min magunguna ya faɗa mata yadda za ta bani idan na tashi. Shi kenan ya tafi. Ina tashi kuwa ta shigo za ta ban maganin, to a nan ne ta ga takardar. Ka san Allah Al'amin ba ni ne na rubuta ba, kuma rubutuna ne a jikin takardar. A sanye ya ƙarashe magana. Kallonsa kawai Al'amin yake da mamaki, can ya sauke ajiyar zuciya yana murmushi ya ce, kun taɓa maganar saki da wani ne? Misali ko da wasa ka ce ai za ka sake ta ko kuma makamancin haka? Khalil ya ce, ni dai ban taɓa ba, na san Amisha ce ma kawai. 'Cause ita kaɗai ta iya rubutuna. Al'amin ya yi murmushi ya ce, to kafin ka bar gida ranar, kai ba ka lura da takardar cikin durowanka ba? Khalil ya ce, a ciki fa na ɗauki agogona da sauran abubuwana duk suna ciki. Ni ban bar komai a ciki ba. Sai bayan fita na aka saka. Al'amin ya ce, to me yasa baka zargi Najib ba? 'Cause ka ce ya shigo ya ba da magunguna ya ajiye maka. Khalil ya ce Najib kuma? Haba dai, wannan ba zai faru ba. Ni ba zan taɓa zarginsa a duniya ba, na san ba zai taɓa aikata min irin wannan abin ba. Murmushi kawai Al'amin yake yana kallon shi yana girgiza kai. Hakan ya sa Khalil ya ɗan haɗe rai. A sanye Ashina ta ƙaraso falon abbanta ta durƙusa tana kallon shi. Abba ya kalle ta ya ce ba ki yi bacci ba? Ta ce eh, yanzu zan yi. Abba ya ce to ya aka yi? Ta ɗan yi shiru sannan a hankali ta soma magana kanta a ƙasa. Abba, dama wai ashe ba shi ya rubuta wannan takardar ba. Na gani abokiyar zamata ce ta rubuta ta ajiye a ɗakin don in gani wai. Abba ba shi ya rubuta ba. Kamar za ta yi kuka ta ƙarashe magana. Da mugun mamaki Abba ke kallon ta, lokaci ɗaya yana murmushi ya ce haba, ke wa ya gaya miki? Da sauri ta ɗago kai ta ce abokinsa ne ya zo ya gaya min. Wallahi Abba ba shi ne ya rubuta ba. Ko kaɗan ba ta san lokacin da abbanta ya miƙe ba, kawai jin saukar wani mari da ya kusan kai ta ƙasa ta yi. Ya kuma kai mata wani marin, ta miƙe a gigice tana ƙwala ihu ta gudu. Momi ta fito, ita kuma ta yi kanta. Cikin fushi Momi ta ce me haka Alhaji, me ta yi maka? Abba ya ce wallahi in har waccan dabbar yarinyar ba ta yi hankali ba a gidan nan sai na yi mugun baku mamaki. Dama na lura da take-takenta, kuma ko bayan raina ban yarda ta sake Sake yin aure ta koma gun wancan matsiyacin ba, hakan ba zai taɓa yiwuwa ba. Cikin tsawa ya ƙarashe maganar, yana kaiwa nan ya nufi ɗakinsa. Momi ta juya ta nufi ɗakinsu Ashina ta same ta, sai aikin rusa kuka take, Ashfa na lallashinta. Momi ta haɗe rai ta ce, "Wani zance kika zo wa da abbanki?" Cikin kuka ta ce, "Momi, kin ga fa wai ya ce ba shi ne ya rubuta takarda ba." Tsawon da ya gigita Momi ta daka mata, ta nuna ta da ɗan yatsa ta ce, "Wallahi idan baki kama kanki ba ki shiga hankalinki a gidan nan, zan baki mamaki ba kaɗan ba. Me kike nufi? Kin fara hauka ne? To ki kama kanki. Kuma duk abin da abbanki ya ce miki, to tabbas sai na ƙyale shi ya yi miki. Ai dan ba ke kaɗai na haifa ba da za ki sa min ciwon zuciya, shashasha kawai." Momi na kaiwa nan ta juya ta fice daga ɗakin. Washegari da ƙyar Ashina ta iya tashi da asuba don yin sallah, duk jikinta ya yi mata nauyi. Tana idar da sallah ta yi duk abin da ta san za ta yi, sannan ta shiga shirin makaranta. A tare suka gama shiryawa da Ashfa, sannan ta sauko downstairs don yin break. Ita dai Ashina ko ruwan tea bata sa a bakinta ba, tana zaune ita kaɗai. Ashifa ta fita daga harkarta ta miƙe ta nufi sama don ɗaukar jakar makarantarta. A sanyaye Ashina ta bi bayanta, ita ma ta ɗauko jakarta. Ba ta bi ta kan babbar wayar da abbanta ya bata ba tun shekaran jiya. Nan da nan ta ɗauki ƙaramar wayar tata ta bata a madubi ta tafi da ƙaramar wayarta kawai. Falo suka nufa don gaida abbansu da ya fito a lokaci. Ba tare da ya kalle su ba ya amsa, sannan ya miƙa ma Ashfa 1,500 ya ce, "Ki ɗauki 1,000 ki ba ta 500 tun da ke direba ne zai kai ki." Miƙewa suka yi suka bar falon. Bayan sun sallami Momi, Ashina ta shiga mota a sanyaye suka bar gidan da direba. Ƙarfe 2 saura Ashina ta fito daga lecture. Ta samu Usman da ke jiranta tun bayan sallar azahar a waje. Ta haɗe rai ta ce, "Gani." Ya ɗan yi shiru sannan ya ce, "Har kun gama lecture ɗin ne?" Ta ce, "Kamar ya mun gama? Kamar ya mun gama? Na ce maka ba sai 6 za mu tafi yau. Ka ga Usman, kawai kana son ja min magana ne a gun Abbana. Yanzu idan aka gan mu, aka je aka faɗa masa, wani mataki kake tunanin zai ɗauka a kaina wannan karon? Ka ga idan har kana son idan ba ka gyara ba, ni gaskiya ka fita daga harkata har in gama karatuna. In har kana so na da gaske, tunda burin abbanmu kenan mu yi karatu ni da 'yar uwata." Tana kaiwa nan ta ɗaure fuska ta rungume hannayenta, shiru ya yi kawai yana kallon ta. Can bayan kusan minti 5 ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "To shi kenan Fatima, na ji abin da kika ce. Allah ya sa hakan ne mafi alkhairi. Insha Allahu zan yi abubuwan da kika faɗa mini." Sallama ya yi mata ya nufi motar shi, ta bi shi da harara tare da jan wani tsaki ta bar wajen. Da daddare Ashina ta sake satar hanya ta fito ta samu Najib da ke jiranta a waje, kamar yadda mai gadi ya kira ta ya sanar da ita. Yana ga ce, "Welcome, ba wani labari?" Girgiza masa kai ta tana ƙoƙarin danne kukan da yake neman kubce mata ta ce, Ba wani labari, don ba ni da wata hanya da zan kuma sake komawa." Kasa daurewa ta yi, ta fashe da kukan. Najib ya shiru yana kallon ta sannan a hankali ya ce, "Dama kina son Khalil ashe Fatima, shi ne kike kuma neman hanyar da zai sake ki?" Da sauri ta goge hawayenta ta katse shi, fuskarta a ɗaure ta ce, "Haka na ce maka? Har shi yana da abun da za a so shi ne? Kaina kawai nake jima da aka mayar da ni bazawara ina wannan 'yan shekaru." Tana kaiwa nan ta juya da sauri ta bar wajen. Ya shiga kiranta da sauri amma tuni ta shige gate ɗin. Gidan su Khalil ya nufa. Khalil ya miƙe da sauri ganin shi ya ce, "Ya kuka yi?" Najib ya ce, "Babu wani labari." Tsohonta bai saurare ta ba, haka ma mom ɗinta. Gaba ɗaya kuka kawai take min lokaci. A hankali Khalil ya ce, "Da gaske kake?" Najib ya ce, "Wallahi kuwa. Wai dama ku duk kuna son junanku? Take wani jama kuke wani jama junanku aji? Kuka ƙi zaman lafiya?
Kullum cikin faɗa fa kuke, to yanzu da kuka rasa junan naku ai ga shi kun ga darajar junanku. A sanyaye Khalil ya ce, "Ni ne na kamu da santa da daɗewa, but ita na san ba ta so na, ba na ma gabanta gaba ɗaya." Najib ya zaro ido ya ce, "In ji waye ya ce maka ba ta son ka? Kullum na je fa ba ta da aiki sai na yin kuka. Wanda ba ta so ne kenan za ta zauna ta dinga yi wa wannan kukan? Wallahi ba za ta saurare ni ba bare har ta yi ma iyayenta magana. Duk kun kamu da son junanku, kuna can kuma kuna hauka ba ku sani ba. Na fi ma tausaya mata wallahi don ita yarinya ce sosai ga zuciyarta sai wahala take ta faman bata." Dariya Najib ke yi har da dafe kai ya ce, "Amma so bai ma Khalil da Fatima adalci ba. Ya kai su ya baro su ba tare da sun lura ba." Kallonsa kawai Khalil ke yi har ya gaji don kansa ya daina dariya. A hankali Khalil ya ce, "Wannan abin dariya ne?" Najib ya ce, "Ni ba dariya nake ba, yanzu ya kake ganin za a yi kuma? Kana da wata hanyar ne da za mu samu taimako?" Khalil ya sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ganinta kawai nake son yi." Najib ya ce, "Wannan abu ne mai sauƙi, kawai ka je gidan nasu ka yi ma mai gadi magana, nan da nan zai kira ta ta fito, haka muke yi da ita." A hankali Khalil ya ce, "Ba za ta fito ba idan ta san ni ne." Najib ya ce, "Waye ya gaya ma haka? Yanda take neman ka ido rufen nan, me zai hana ta fitowa? Kawai dai ka je. Kuma ai ba cewa za ka yi kai ba ne, kawai cewa za ka yi a yi maka sallama da ita, nan take zai kira ta. Kuma za ta yi tunanin ni ne za ta fito." Khalil ya shiru sannan ya dafe kansa ya ce, "To Allah ya sa ta fito." Najib ya ce, "Insha Allahu ma za ta fito. Kai ashe dama 'yan biyu ne, baka taɓa gaya min ba Khalil?" Khalil ya yi tsaki kawai ya miƙe ya nufi bathroom kawai ya ƙyale shi a nan. Ƙarfe 8:30 da dare Khalil ya isa gidan su Ashina, da ƙyar ya iya fitowa daga motar Najib da ya zo da ita. Ya nufi gun mai gadin su daga nesa da gidansu ya yi fakin, suka gaisa da mai gadin sannan ya gaya masa wacce yake nema. Mai gadin ya ce, "To bari na kira ta." Komawa Khalil ya jingina da jikin motar shi. Zuciyarsa na bugawa, ba a ɗau lokaci ba ta fito da hijab ɗinta har ƙasa, a sanyaye take tahowa. Ya kafa mata ido ganin yadda ta rame duk ta zama kamar ba Ashina ba. Har ta ƙaraso inda yake bata san ba Najib ba ne ba, don babu haske a gun da ya yi fakin ɗin. Ta tsaya daga ɗan nesa da shi ta runguma hannayenta ta ce, "Gani." Kasa ce mata komai Khalil ya, hakan ya sa ta ɗago kai tana kallon shi. Cak tai komai ya tsaya mata tana kallon shi, don bata taɓa tunanin ganinsa a lokacin ba. Nan da nan ta saka kuka ta juya da sauri za ta bar wajen, ya riƙo ta da sauri. Kuka sosai take a jikin shi har da shashsheƙa, ya rintsa idonsa don bai son jin sautin kukan nata. Ganin ba shiru za ta yi ba ya ɗago kanta a hankali, murya can ƙasa ya ce, "Ni na sa ki kuka ko? Ba ki son ganina na sani." Da sauri ta mayar da kanta ƙirjinsa tana ci gaba da kukanta. A hankali ta ji ya ce, "Ki yi haƙuri Fatima, ni ban sake ki ba. Kuma a duniyan nan babu wanda ya kai ni son ki yanzu, ina son ki sosai." Kasa ci gaba da magana ya yi saboda tokarewa da muryarsa ya yi. Da ƙyar ya iya ci gaba ya ce, "Ina son ki Fatima, kuma ki yarda da ni, ina son ki da gaba ɗaya zuciyata. Fatima, ba zan iya sa hannu na rubuta miki saki ɗai-ɗai ba har uku, har yanzu ke matata ce, ni ban sake ki ba." Kuka sosai Ashina take masa, ta ma rasa me za ta ce mishi. Ɗago kanta ya kuma yi yana kallon kyakkyawan fuskarta da ya wanke da hawaye. Shi ma ta ga hawayen ne a fuskar shi, ya sa hannu ya shiga share mata hawayen yana kallon cikin idonta. Amma kamar sake tunzura ta yake sai kukan take sosai. Lumshe ido ya jawo ta jikinsa, lokaci ɗaya ya sake bakinsa a nata a hankali, nan da nan kukan da take ya ɗauke. Ya juyar da ita a hankali ya jinginar da ita jikin motar. Yana lallashinta. Ita kuwa kasa hana shi ta yi ta rintsa ido. Lokaci ɗaya duk ya kashe musu jiki ganin tana neman sulalewa ƙasa don kasa ɗaukar ta ƙafafuwanta suka yi. Ya saurin ɗago ta. Sun fi minti 5 a haka. A hankali ta ji ya ce, "Ki tausaya min Fatima, ki dawo gidana a matsayin matata in gwada miki irin son da nake miki please." Nan da nan ta fara wani sabon hawayen, da ƙyar muryarta baya fitowa ta ce, "Abbana ba zai yarda ba." Ya jinginar da ita jikin mota yana kallon fuskarta, ta sunkuyar da kai da sauri. Kamar wacce ta tuna da abu ta zabura da sauri ta ce, "Ni zan wuce, kar a ga bana gida." Bata jira cewarsa ba ta juya da sauri. Za ta bar wajen ya riƙo ta a sanye ya ce, "Please ki gaya min inda zan dinga ganin ki." Ta ɗaga kai tana kallon idon shi da ya kaɗa ya yi ja.
Ta sunkuyar da kai da sauri, a hankali ta ce, "A makaranta." Ba ta jira cewarsa ba ta fizge hannunta ta nufi cikin gida da sauri. Khalil ya fi minti 10 a cikin motar ya kasa barin wajen. Ya haɗe kai da sitiyarin motar kawai, daga ƙarshe dai ya yi ƙarfin hali ya tada motar ya ja da ƙyar ya bar unguwar. Washegari da rana Ashina tana fitowa daga lakca da friends ɗinta ta hango motar Khalil. Ɗauke kai ta yi da sauri ta yi kamar ba ta gan shi ba. Ta ci gaba da tafiyarta, ƙawayenta na biye da ita a baya. Khalil ya bi ta da kallo ya ce, ya ga ta nufi cafeteria ta zauna, ta ciro littafinta ta ajiye a gabanta, su ma duk friend ɗin nata suka zazzauna. Kasa fitowa ya daga motar don ba halayyarsa ba ne bin mace. But ya zama dole ya bi Fatima. Buɗe motarsa ya yi daga ƙarshe ya fito riƙe da wayar shi ya nufi cafeteria da suka zauna. Cikin tafiyarsa ta ƙasaita, da yake duk yawanci an fito daga lecture, duk 'yan matan suka raka shi da kallo tsabar haɗuwar shi. Ga shi ƙananan kaya ne a jikinsa, ko kaɗan Ashina ba ta lura da ya fito ya biyo ta ba. Don idonta na kan littafin hannunta, duk da hankalinta gaba ɗaya baya kan littafin da yake. Muryar Aisha ta ji ta ce, "Wow, kun ga wani haɗaɗɗen gaye can, kai wallahi wannan ya yi ba ƙarya." Da sauri Ashina ta ɗago kai don ganin guy ɗin da Aishan take faɗi. Dan da wuya ta ji Aisha ta ce namiji ya haɗu, kullum cikin kushe maza duk saurayin da ta gani take. Wani mugun faɗuwa gaban Ashina ya suna haɗa ido da Khalil daga nesa da yake. Ya yi mata wani irin mugun kwarjini, ba ta taɓa tunanin Khalil ya kai haka haɗuwa ba. Ta san dai shi kyakkyawa ne amma ba ta taɓa tunanin ya kai haka kyau ba. Khalil ya haɗu ne ba ƙarya. Da ƙyar Ashina ta iya ɗauke idonta daga kallon da take masa, haka kawai ta ji ranta ya ɓaci. Ganin yadda 'yan matan ke ta wani kallon shi, wai har da su Ummi, abin da ya kuma kular da ita kenan. Ta sunkuyar da kanta ta haɗe rai ta ci gaba da kallon littafin gabanta. Da ƙyar Khalil ya iya ƙarasowa inda suke, don shi kansa sai da ya ji wani iri yadda ake kallon shi da rana tsaka. Maryam ta ce, "Kai, kun ga wajen wa zai zo a nan." Ashina dai bata tanka musu ba don ranta ya gama ɓaci tunda ta san sun san shi ai. Khalil ya ƙaraso yana ƙirƙirar murmushi ya ce, "Sannun ku ladies." Duk suka amsa mashi banda Ashina. Kallonsa gaba ɗaya suke yi da mamaki don sai a lokacin suka gane shi. Ummi ta ce, "La, ashe kai ne, ina yini?" Ya amsa da fara'a yana tambayar ta ya karatu. Aisha ta ji kamar ta nutse ƙasa don kunya Ashina. Tana sussunkuyar da kai ta gaishe shi, ya amsa yana mata murmushi. Haba, no wonder shi yasa Ashina bata tanka su ba. Miƙewa duk suka yi saboda kunya suka bar wajen. Khalil ya ce, "Haba, ku yi zaman ku, ni ba daɗewa zan yi ba. Kawai yanzu yanzu zan tafi." Aisha dai ta ƙi zama, ta ce za ta ɗauko abu a class, ta samu ta bar wajen da sauri. Ummi da Maryam ma cikin dabara suka bar wajen. Sai a sannan Ashina ta ɗago kai fuskar ta a ɗaure, sai ta ga wai duk 'yan matan wajen kallon su suke. Wasu na gulma gulma. Mayar da kanta ta yi ta ci gaba da duba littafinta, suka haɗa ido da Khalil da ya kafa mata ido. A hankali ta ji ya ce, "Ina yini?" Kasa amsa masa ta yi, ta ɗago tana kallon shi, suna haɗa ido ta sauke ido da sauri. Ta ji ya ce, Anya kuwa kina jin daɗin zama a nan?" Bata ce komai ba kuma kallon shi bata kalle shi ba. Murmushinsa mai kyau ya saka mata, murya can ƙasa ya ce, "Me yasa baki sa niƙab ba yau?" Nan ma bata ce masa komai ba. Bai kuma cewa komai ba har na kusan minti 8. Miƙewa ya a hankali yana kallon ta a sanye ya ce, "Shikenan, bari in tafi tunda na ga damun ki nake, Fatima." Ɗaga kai kawai tai tana kallon shi, ita ma jikinta ya sanyi. Murmushi ya yi mata ya ce, "Gobe zan zo." Bai jira cewar ta ba ya juya da sauri ya bar wajen. Miƙewa ta yi jiki ba ƙwari ta ɗauki jakarta ta bi bayansa. Kusan a tare suka iso motar tashi. Ya juya yana kallon ta, bata bari sun haɗa ido ba. Ta zaga za ta buɗe back seat ɗin shiga. Shi ma ya buɗe seat ɗin bayan ya shiga yana kallon ta. Da ƙyar ta iya buɗe baki ta ce, "Ina yini?" Murmushi ne kawai yake. Ya sa ta ɗago kai ta galla masa harara, fuskarsa a ɗaure. Dariya ya shiga yi yana kallon cikin idonta. Ashina ta yi shiru tana kallon sa a sanye don ba ta taɓa ganin dariyarsa ba sai a wannan lokacin.
Lokaci ɗaya shi ma ya daina dariyar, ya yi shiru yana kallon cikin nata idon. Murmushinta mai kyau ta yi lokaci ɗaya ta sauke idonta a kan dogayen 'yan yatsunta tana wasa da su. Bai taɓa ganin murmushinta ba shi ma sai a wannan lokacin. A hankali ya matso kusa da ita, ya ɗago kanta yana kallon kyakkyawar fuskarta. Can ƙasa ya ce mata, "I love you, my wife." Lumshe idonta ta yi, tana jin ƙamshin turaren shi. Kamar wacce ta tuna wani abu, ta janye jikinta daga nashi tana ƙoƙarin buɗe motar ta fita, ta ce, "Direbanmu zai zo ɗauka na yanzu." Ya riƙo ta da sauri ya marairaice mata ya ce, "Please ki samo mana solution mana Fatima, ni na rasa yadda zan yi. Kuma ni ba zan iya rayuwa da kowa ba yanzu in ba da ke ba. Ke kaɗai ce kika yarda da ni." Ashina ta sunkuyar da kanta don kar ya ga hawayen idonta, da ƙyar ta ce, "Ni ma ba yarda za a yi da ni ba a gidanmu kamar yadda ba a yarda da kai ba. Gwara mu haƙura kawai. Dama ai ba son juna muke ba, sai me a ciki don mun rabu?" Kuka ta fashe da shi tana kallon shi, shi kam rasa me zai ce mata ya yi. Daidai nan direban gidansu ya iso. Ashina ta shiga share hawayenta, da sauri ta buɗe motar ta fice. To uwa, a nan za mu tsaya, sai kuma gobe insha.